60 game da hukunce-hukuncen jinin haila da biƙi daga Sheikh Muhammad Salih bin Usaimin. Tambaya ta biyu: Idan mai haila ta samu tsarki, ta yi wanka bayan sallar asuba, kuma ta yi sallah ta kammala azumin yininta, shin yana wajaba a kanta ta rama shi? Amsa: Idan mai haila ta samu tsarki kafin ɓullowar alfijir ko da da minti ɗaya ne, kuma ta samu tabbacin tsarkin, idan ya kasance a Ramadan ne, to azumi ya lazimce ta, kuma azuminta na wannan ranar ya zamo ingantacce, ramuwarsa ba ya lazimta a gare ta, saboda ta yi azumi alhalin tana mai tsarki. Idan ba ta yi wanka ba sai bayan ɓullowar alfijir, to babu laifi. Kamar yadda namiji da zai kasance mai janaba a sakamakon jima'i ko mafarki, sai kuma ya yi sahur bai yi wanka ba sai bayan ɓullowar alfijir, to azuminsa ya inganta. A wannan gaɓar ina son in faɗakar game da wani al'amari da ya shafi mata, shi ne idan haila ta zo mata alhalin ta yi azumin ranar. Wasu matan suna zaton cewa idan haila ta zo mata bayan shan ruwa kafin ta sallaci sallar isha'i, azumin ranar ya ɓaci. Wannan ba shi da tushe. Kai idan haila ta zo mata bayan faɗuwar rana ko da da ƙiftawar ido ne, azuminta cikakke ne kuma ingantacce ne. Wannan wurin yana damun mata sosai. Za ku ga mace ba ta sha ruwa ba kuma an sha ruwa, sai haila ya zo mata, sai tana tunanin cewa hailarta na wannan yinin, tana tunanin azuminta na wannan yinin ya lalace. To azuminta, in ji mallam ya ce azuminta ingantacce ne, azuminta bai lalace ba. Wannan shine tambaya na biyu. Insha Allahu za mu ci gaba.